Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel na mai albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku ne yadda mutum zai je zai withdraw na coins ɗin shi wanda ya mining. Idan ba ku manta ba, mun muku bidiyo akan yadda mutum zai je zai mining na cryptocurrency a wani application mai suna CryptoTab. So insha Allah yau za mu je mu nuna muku yadda zaka je ka withdraw, sannan kuma idan ka withdraw da wasu matsaloli wanda zaka samu. So dan uwa, inda ba tare bata muku lokaci ba, yanzu za mu je kai tsaye ga aikin mu, mu je mu shiga cikin bidiyon mu zo mu nuna maka yadda zaka je ka wannan withdraw din. Amma dan uwa, ka manta, idan da yanzu ka fara ziyartar wannan channel din, kar ka manta ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma ka mana like a wannan bidiyo idan ya burge ka, domin hakan da kuke mana shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwan kullum mu danka muku bidiyo kalan wa'annan. Sannan kuma insha Allah yanzu zamu je mu shiga, zamu nuna muku yanda za ku je ku withdraw na coins ɗinku wanda kuka yi mining, wato Bitcoin. Sannan akwai ɗan wasu abubuwa ne kuma wanda ya kamata mu gaya muku idan muka shiga cikin nan. So amma inda ba tare da ɓata muku lokaci ba, kawai bara mu je kai tsaye ga aikin mu. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi mun buɗe fuskan wayar mu. Yanzu bara mu shiga cikin application ɗin mu gashi nan na CryptoTab, sai mu nuna muku gani. So gashi yana mana searching kamar haka, zamu dan jira shi ya buɗe mana. So gashi na kun ga ya gama mana searching. Idan muka duba ga coins ɗin mu nan wanda muke mining, gashi nan mun yi mining na dala 80, wato wanda muke mining. So yanzu zamu je nuna muku yadda zaka withdraw, sannan kuma da wasu 'yan sharaɗoɗi wanda ya kamata ka san su, wanda a wannan lokacin da muke ciki, idan muka duba za ku ga Bitcoin, duk wani cryptocurrency ya ga ya faɗi kuma yawo, domin akwai wani ɗan abubuwan da yake faruwa ta wani transaction, za ga ko transaction kai baya sauri da sauransu, da dai kuma faɗi wanda coins, babban coins ma wanda yake da suna Bitcoin, idan kuka ga ya faɗi sosai, da Ethereum, duk dai wasu manyan coins idan kuka duba ga ya faɗi. So amma yanzu ba tare da ɓata muku lokaci ba, ga nan inda muka rubuta, ga nan inda aka rubuta withdraw BTC. So kawai kai tsaye ka danna wajen withdraw BTC idan kana so aka withdraw da abinka. So yanzu kai tsaye da ka danna ma, kuma ga abin da zai nuna maka nan. Idan ka duba za ku kwana 2, idan ka duba, idan ka je withdraw, za ga baya nuna maka haka. To haka idan haka akwai dan wani transaction wanda ake ne wanda na blockchain da dai sauransu da Bitcoin da aka yi. To gaskiya hakan da aka yi yanzu, ko da ka samu kai withdraw din abin nan, idan ka duba da kanan kasa, za ga shi ma suna baka haƙuri. Ko da ka samu kai withdraw abin nan, to gaskiya abin nan ba zai shigo ma a daidai lokacin da kai ba. Domin shi sa ma ne wannan bidiyon domin na nuna mai yan idan dai ka tara coins ka, to gaskiya ka duka ka withdraw yanzu, domin ma mun yi namu amma namu bai shiga ba. Kuma insha Allah yanzu nuna muku namu wanda muka withdraw gan shi. Sannan kuma gashi nan ma inda aka sa "You can check the network" ɗin nan, idan ka duba nan ƙasa, idan ma baka tabbatar da abin da suke nuna ma ba na sauran transaction din, zaka iya shiga ka je ka duba. Gashi nan inda aka sa "You can check the network" nan ƙasa. So gashi nan zaka danna click ɗin nan, click ɗin nan. So idan ka danna ma, gashi zai buɗe baka ga transaction din da aka yi daga kan na awa 2 zuwa awa 8 zuwa 24 hours zuwa 2 days zuwa 4 days har zuwa 1 da 2 week. Ga dai shi nan duka za ka gani. Idan ka duba yanzu, zamu dan jira ya buɗe mana saboda yanayin network. Bari ya buɗe mana, za ku ga duk wani transaction wanda aka yi. Shi sa ma wannan coins din yanzu haka, wanda ko da ka yi withdraw yanzu ba zai samu shigo yanzu ba saboda transaction din da aka yi yau. Amma su ma za ga suna cewa kai haƙuri, domin za ga suna cewa su ko da yaushe ma suna cika alƙawari. Wannan site ne wanda aka daɗe ana yin mining na cryptocurrency, wanda site ɗin an fi shekara 3 ana mining a cikin shi, kuma idan kai mining zaka cire kayan ka normal. Sabi ma da yanayin transaction ɗin nan ne shi sa ma aka dan samu matsala. Idan ka duba za ga nan ga transaction ɗin da aka yi, wannan shine transaction ɗin, gashi nan confirmation transaction. Idan ka duba da kanan sama, wannan shine transaction ɗin da aka ka duba za ga nan duk wasu abu ya ka iya tsayawa karanta. Amma insha Allah ko da ka yi, ko da ma ka ga nuna maka haka, idan kana da buƙata ka je ka withdraw, amma ba zai shigo a lokacin da kai ba. Amma ina tabbatar maka da coins ɗin ka zai shigo kuma bayan ka yi shi. Sannan kuma dan wayan da ka withdraw, ka dinga yin withdraw kalan coins ɗin da ka mine ne na blockchain ko kuma wallet mai suna Coinbase, domin idan kai coins ya fi shiga ne. Me kun ka ce kalan zaka yi da su a kalan su Roqqu, su Luno da dai sauran wata wallet, to gwara ka dinga yi a kalan wayannan, domin coins ya fi shiga da sauri. Ko da mining ne kai, ko da ma menene, kusan wayannan wallet ɗin sun fara ɗin transaction. So mu yanzu bara dan yi back, sai na nuna muku wallet ina wanda ne mining. So kai tsaye bara danna okay nan. So ga gashi nan, nan zai baka dama idan kana so aka withdraw din abin ka ne. Ga dai can sun gaya masu dokokin su wannan na network, amma idan baka ji ba kana so zaka yi abin ka, so gashi nan har yanzu zaka iya zuwa ka zo ka sa wallet address da amount. Idan ka sa wallet address da amount, sai ka danna "I'm not a robot", ka danna, za su nuna ma confirmation code ta cikin email ɗinka, sai ka shiga ka je kai confirm. To shikenan, da za yi za ga sun ce ma withdraw ɗin ka yayi. So mu yanzu bara mu nuna maka wanda muka withdraw wanda bai riga ya shigo ba saboda yanayin wannan traffic ɗin. So idan muka zo nan ƙasa muka danna, gashi nan za ku ga inda aka rubuta payment history. So idan muka danna, za mu nuna muku payment ɗin da muka yi. So gashi nan zai da kuma nuna mana haka again. So sai mu ƙara danna OK kawai. So kun ga gashi nan, wannan shine withdraw ɗin da muka yi. Idan muka duba za ku ga wannan gashi nan na ƙasa nan, gashi nan mun cire Bitcoin 0.00202620. To wannan wanda muka cire, mun cire shi ne ranar Sunday a cikin January nan 2021, wato mun cire Bitcoin ne na kimanin na dala 100 muka cire. Amma kun ga idan muka duba da kanan inda ya sa confirm nan, za ga wajen confirm din bai yi blue ba. So idan ka zo kai withdraw, idan wajen confirm din ya blue, to shine yake nuna ma an tura ma Coins ɗinka zuwa wancan wallet ɗinka da ka withdraw, kowace ce aka je ka duba, insha Allah za coins ɗinka. Amma mu yanzu namu kun ga gashi nan bai yi ba, saboda man da na ga muku yanayin traffic da sauran shiga mai can, kun ga sun rubuta mana. Amma da ga ma suna ta muku a koda yaushe suna cika alƙawarin su. So zaka ɗan jira su kaɗan, insha Allah yan traffic komai ya normal zaka shigo. Amma kai dama idan ma baka riga ka withdraw ba, to kai haƙuri, na san kafin lokacin da aka yi duk wannan abubuwan da an riga an gama gyara. Sannan kuma ga wanda ne withdraw ɗin shi jiya, shi kuma idan ka duba za ka gani, idan ka duba za ga shi kuma na yi shi ne ranar Monday, gashi nan January 2021, na cire Bitcoin 0.0023449. So kimanin na cire Bitcoin kimanin na dala 5 kenan tun wanda na cire. Kun ga wa'annan guda biyu, wannan na kasan wanda idan kuka duba za ga wannan na yi withdraw ne, amma wannan bai yi ba. Za ga gashi nan cancel, za ga gashi nan an rubuta cancel daga gefen ma, gashi nan za ga cancel. Su kuma wannan idan ka duba nan gefen za ga confirm ne, wato an yi confirming kenan. Za ka kuma ganin confirming, amma bai yi blue ba. So zarar inda aka sa wajen confirm ɗin nan yayi blue din rubutu, to direct an riga an tura min coins na. Amma yanzu duka bai yi ba. Wato ma idan ka duba za ga ma ga wasu sharuɗoɗi wanda suke gaya maka na traffic, kuma mun shiga dukan mun nuna muku, domin wannan site ne wanda aka daɗe ana mining. Gashi nan zaka iya tsawa ma karanta gani, site ne wanda aka daɗe ana mining na cryptocurrency, wanda ba wai site ne legit wanda an daɗe ana samun kuɗi a cikin shi. Kuma din na muku misali, din na nuna muku. So kai dai yanzu idan baka withdraw ba, ka dan yi haƙuri kafin komai ya gama normal. Gashi nan kuma idan kana so ka sayi booster da sauransu, duk zaka zo ka siya. So yanzu anan zamu kawo ƙarshen bidiyon nan, amma kuma yanzu ma bara dan yi back sai na nuna muku kalan kasuwan coins, ku ga dai kalan coins din, kalan faduwan da coins da suka yi. Daman na ga kalan faduwan cryptocurrency da suka yi. So yanzu bara na shiga sai na nuna muku kusan duk wani coins. Kuma dan uwa, idan kana da coins, kaka coins ya faɗi ka zo ka ce zaka sai da abin ka, kai asara. Aka yi haƙuri, dole coins din, duk coins din da ya faɗa nan, musamman Bitcoin da Ethereum, na san su ne wanda mutane suka fi siya. To dole coins nan dole sai ya dawo ya tashi, domin wa'annan su ne cryptocurrency din, su ne manya-manyan cryptocurrency dan cewa. Gashi ne da muka duba za ku ga gashi nan Bitcoin da Ethereum, gashi nan duka da ga coins din wanda suke da gidan dawo duk kananu ne ma, duk ba wasu manyan coins bane. So idan ka duba anan ne za ka gani. To anan da za mu kawo ƙarshen bidiyon nan. Dan uwa, amma ka manta ka mana like a wannan bidiyon, domin like din shine yake sa bidiyon mu ya dan wasu yan uwa da abokan arziki. Wassalamu alaikum.